Sashen Hausa na talabijin Bonfere ke ne ya soma gabatar da labaran na dare a daidai wannan lokacin. Masu kallo, barkanmu da yau, barka da warhaka, barkanmu kuma da sake kasantuwa da ku a cikin labaranmu na yau Talata 16 ga watan Disamba, wato yau Juma'a 16 ga watan Disamban 2022. To kuma ga labaran da muke tafe da su kamar haka. Kamar yadda yake al'ada ga wato ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Nijar, a kowace shekara takan gudanar da wani babban taro wanda ya haɗa da dukkan masu ruwa da tsaki na fannin kiwon lafiya a ƙasar domin yin raskuna da kuma duba irin ayyukan da suka yi a tsawon kowace shekara. Ya sa wannan wato karon ma suka gudanar da irin wannan taron a babban birnin Yamai. Ministan kiwon lafiya Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara ya yi wa manema labarai ƙarin bayani, ga abin da yake cewa.
Muhimmancin wannan taro, kun san duk shekara, kamar in ce muku hukuma ta kiwon lahiya da kingin hukumomi na ƙasa, ministère-ministère da gwamnonin jiha da président conseil régionaux da sun ka kumshi abin da ake ce ma kamar Conseil National de Santé, ana taruwa a yi kamar bita na shekara abin da ya huce, kuma a gwada mutane aiki wanda za a yi wagga shekara mai kamawa. Kun ji makasudin wannan taron na yau. Wannan taron za a zo a gwaggwada ma mutane bisa duka faɗin ƙasa shekara 2023 ga irin abubuwan da an ka yi tanadi, ga irin aiki wanda za a yi na kyautata lahiya ta jama'a. Bana taron yana da muhimmanci saboda mun ƙaddamar da wani projet wanda ake ce ma SORGE. Shi dai wannan projen ya kumshi ministère daban-daban: ministère ta kiwon lahiya, ministère mai kula da harkar daji, dogon daji, ministère mai kula da kiwo, ministère mai kula da tsaron ƙasa, ministère da kula da harkar gona. Duka dai ya kumshi waɗannan ministrorin, tun da yau in kun ka diba a duniya akwai ciwace-ciwace waɗanda ke biwa ta hannun, in ce muku, ta kamar nama, kamar ta bisashe, ko ciwo wanda ke biwa kamar ta environnement ko ta wani abinci dai. To in an ka gamu an ka ɗauki matakai ko ta kwana an samu wannan matsalar, kenan akwai abun da ake ce ma ƙwararri wanda an kai horaswa.
To madalla, daga nata ɓangare kuma ƙungiyar Oxfam a Nijar ta gudanar da wato wani taro da ya ka ƙarshen wani shiri nata mai suna GGDH, wanda wato wannan shiri ya yi fafatuka na tsawon wato shekaru 4 a cikin ƙasar Nijar, wanda ya mai da hankali bisa kan abin da ya shahi kare haƙƙin ɗan adam da kuma gudanar da jagoranci na gari. Ga abin da 'ya'yan ƙungiyar ke faɗa wato a yayin wannan taron na rihe wato wannan shirin.
Zo nan da sunan in halarta da wannan taro da aka kawo mu na GGDH na ruhe ayyuka wanda suka yi na tsawon wata 10 garinmu na Cintabaraden bisa kan harkar migration. Shi dai migration, menene ake ce ma migration? Kamar tahiya ce ta matahiya, kuma wannan tahiya ba a iya hana ta fi sabilillah, amma ana so a yi ta bisa ka'ida. Menene ka'ida? Ya zamanto mutum yana bisa ka'ida, yana da takardu wanda suke ba su inci yayi tahiya ko ina yake so. Wannan projen ya waye ma al'umma kai sosai. Paske yanzu mutum in zai tahiya ma sai ya ce muna ina ne ya kamata ya ya samu takardu, commissariat ne, justice ne, ina ne ya kamata ya tahi. Su zo mairie su tambaye mu inda ya kamata su tai su samu wannan takarda. Carte ce, passeport ne, menene, duk abin da ya kamata ya waye musu kai su tai su ta. Kun san migration ba iya hana ta. Dole ne a bar ɗan ƙasa ya ya nema, amma bisa ka'ida.
Tuma da ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ta Oxfam kenan a yayin wannan taron na rihe wannan wato projen na GGDH. Wannan ne kuma zo da mu ƙarshen labaranmu na yau, amma kamar kowace ranar Juma'a muna ta da sharhin jaridu na wannan mako. Ga Ali Soli ɗauke da sharhin jaridun. Ali, bismillah.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana a cikin shirinmu na jaridun mako.
Inda a wannan makon jaridun namu sun fi karkata ne bisa zancen taron ƙasashen Afirka da kuma ƙasar Amerika. Wasu jaridun kuma sun taɓo batun shirye-shiryen babban taron Congress na jam'iyya mai mulki, watan PNDS Tarayya. Inda kuma za ku ji wata jaridar ta taɓo batun shari'ar sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulki na daren 30 zuwa 31 ga watan Maris cikin shekara 2021. Bari mu soma da jaridar Enquêteur, wadda ta ɗauko zancen shari'ar wasu sojoji da ake zargin yunkurin juyin mulki a daren 30 zuwa 31 ga watan Maris na shekara 2021, wanda jaridar ta Enquêteur ta rubuta a shafinta mai lamba 2894 na ranar 14 ga watan Disamba shekarar 2022 cewa bayanin shari'ar juyin mulkin na watan Maris ta shekara 2021. Jaridar ta ce an soma wannan zaman shari'ar sojojin ne da ake zargi da yunkurin juyin mulki a daren 30 zuwa 31 ga watan Maris cikin shekarar 2021. An soma wannan zaman ne a ranar Litinin 12 ga watan da muke ciki, inda ta kuma ce kimanin mutane 62 ne ake zargi da hannu a cikin wannan yunkurin juyin mulkin, inda a rana ta biyu babban lauya ya bayyana cewa a halin yanzu mutane 58 ne da ake yi wa kwakwaran zargi, daga cikinsu mutane biyar sun gudu zuwa ƙasashen waje. Daga cikin mutanen biyar kuma akwai sojoji mutum huɗu da kuma wanda ba soji ba mutum ɗaya. Ita kuma jaridar Niger Inter Hebdo ta rubuta a shafinta mai lamba 92 na ranar 12 ga watan Disamba shekara 2022 cewa taron ƙasar Amurka da ƙasashen Afirka, a iya cewa ƙasashen tarayyar Afirka za su iya shiga cikin ƙasashen tarayyar Turai wanda ake kira G20. Jaridar ta ce shugaban kasa Bazoum Mohamed ya halarci babban taron ƙasashen Afirka da kuma ƙasar Amurka, taron da ya kwashe kwanaki 3 ana gudanar da shi, inda kuma jaridar ta ce taron ya haɗa dukkanin shugabannin ƙasashen Afirka domin tattaunawa na ganin cewa an ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen na Afirka da kuma ƙasar Amurka, da kuma ayyana sabon kuduri na tallafawa ƙasashen Afirka. Jaridar kuma ta ƙara cewa taron ya taɓo batun matsalar tsaro da ke addabar wasu ƙasashen Afirka da kuma wasu batutuwa da dama, in ji jaridar ta Niger Inter Hebdo. Daga nata ɓangare, ita ma jaridar Le Sahel batun taron na ƙasashen Afirka da ƙasar Amurka ta taɓo, inda ta bayyana cewa wannan taron shugaban kasa Bazoum Mohamed ya samu ganawa da wasu 'yan ƙungiyar Millennium Challenge Corporation, inda suka hada wasu yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, abin da ya tashi kimanin kuɗaɗe. Su dai waɗannan kuɗaɗen suna tashi kimanin miliyar 500 na sefa, inda ƙasashen biyu za su yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen gyare-gyaren ƙasashen da kuma yin babbar hanya na wadda ke fita daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Benin, in ji jaridar ta Le Sahel. Ita kuma jaridar Le Monde d'Aujourd'hui batun siyasa ta taɓo, inda ta ce gungun masu mulki ya kasance tarkon mutuwa ga wasu jam'iyyun siyasa da ke tare da jam'iyya mai mulki. Jaridar ta ce a cikin siyasar ƙasar nan akwai wata jam'iyya da ke amfani da wasu jam'iyyoyin siyasa domin tarwatsa su daga ƙarshe. Kuma jaridar ta ce a cikin siyasar ƙasar nan akwai wata jam'iyya da ke amfani da wasu jam'iyyoyin siyasa sai ta kuma tarwatsa su daga ƙarshe, ita ce jam'iyyar PNDS Tarayya, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jaridar ta ce jam'iyyar tana yin hakan ne domin ganin cewa ta kasance a kowane lokaci a bisa karagar mulki, inda jaridar ta ce idan kana tare da su to fa ba su baka damar yin shakat da kai da magoya bayanka, kamar yadda aka gani a wani faifan bidiyo da ya dinga yawo a yanar gizo-gizo da wani da ke tare da su ya shaida, jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Daga nata ɓangare, ita kuma jaridar La Nation ta taɓo batun tsaro, inda ta ce a cikin yaƙi da ta'addanci an kashe 'yan ta'adda da dama da kuma lalata wasu gurarensu da kuma kayayyakin aikinsu, in ji jaridar ta La Nation. Jaridar ta ce sojojin ƙasar Nijar suna ƙoƙarin su na ganin cewa sun kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar Nijar, musamman ma a cikin yankin Difa da kuma yankin Tillaberi da abin ya fi kamari, in ji jaridar ta La Nation. Masu kallamar sauran mu duka-duka, a nan muka zo ƙarshen jaridun namu na wannan mako. A madadin dukkanin abokanan aiki na muke ce muku ma salam, a huta lahiya.